Alhamdulillah jama'a, haka Allah yake al'amarinsa. A daidai da lokacin da ƙasar America take so ta sa 'yan arewacin Najeriya cikin masifa da kuma aika musu bamabamai da kuma tarwatsa su, a daidai wannan lokacin, a ɗazu-ɗazun nan, a yau ɗin nan, muka hango Baba Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, ya ƙara matsa kai har-haren da yake kaiwa Ukraine, wanda a yanzu haka abin ma ya ƙazance fiye da yadda ake tunani. A yanzu haka shugaban ƙasar Rasha, wato ƙasar Rasha, tana nan tana kai mugayen hare-hare a ƙasar Ukraine da kuma yin barazana daga dukkan makotanta, wato makotan ƙasar Ukraine wanda suke goya wa ƙasar American baya, da cewa su ma su jira nasu cikin 'yan lokaci kaɗan. A daidai lokacin da Putin ya fahimci cewa ƙasar American tana so ta dawo yankin Afirka, ta zo ta yi rugurugu da su kamar yadda ta yi rugurugu da yankin Middle East, wato yankin Gabas Tsakiya, yankin Larabawa kenan. To a daidai wannan lokacin kuma Baba Putin ya taɓo musu inda ba sa so a taɓo musu. Dan yanzu haka magana da nake muku, shugaban ƙasar Rasha yana nan yana ƙazaman hare-haren da aka daɗe ba a taɓa ganin irinsa ba. Wato hare-hare ne ta ko ta ina, ta kowane saƙo na ƙasar Ukraine, da kuma yin barazana ga dukkan maƙotan da suke tsakanin ƙasar Ukraine da cewa su ma su jira nasa hare-haren a cikin 'yan kwanakin nan. To jama'a, sai mu yi addu'a. Yanzu hankalinsu kuma zai koma nan dab dab da inda suke tunanin cewa in aka taɓa su an taɓa su, wato yankin Turai kenan. Saboda haka mu kwantar da hankalinmu. Baba Putin yana nan yana ta ƙoƙarin janye hankalin ƙasar American da maida ta kanshi, wato kanshi ba daidai inda ba inda suke so su dawo da rikicin duniya ba, wato yankin Najeriya ga baki ɗaya. A yanzu dai haka Putin ya ɗauki alwashin kai ƙazamin hare-hare ta ko ta ina. Hare-hare fa ba fa na wasa ba, hare-haren missile ne, a jiragen sama ne, a mamaye ta ko ta ina ne. Babu inda a yanzu haka a cikin Ukraine inda shugaban ƙasar Rasha, wato Rasha, ba ta kaiwa hari a cikin Ukraine. A daidai lokacin da suke bukatan su ga sun sa mu cikin masifa, sun kashe iyayenmu, sun tayar da garuruwanmu, sun sa mu cikin gudun hijira, to a daidai wannan lokacin kuma ga Baba Putin can yana ƙoƙarin mamaye Europe din gaba ɗaya da kuma yi wa Europe din barazanar cewa zai kai hare-hare inda ma ba a taɓa tunanin zai kai a yankin Europe ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kama mana mafita, Ubangiji Allah ya ruguza su yanda suke so su sa mu cikin masifa. Ubangiji Allah ya ɗauki wannan masifar ya kai musu yankin su. A ci gaba da addu'a, ana nasa. Wai wani ɗan Maiduguri ne ya bi ni ta DM yake ce min wai shikenan yanzu mun shiga uku, ƙasar American za ta shigo yankin Maiduguri ta fara kai hare-hare in ba a yi sa ba har cikin Maiduguri. Wai ɗan Maiduguri ne ya fito yake gaya min wannan maganar, tunda yanzu gashi nan sun fara kai hare-hare Zamfara da Kebbi da kuma sauran jihohi, duk za su ci gaba da kai hare-hare. To yanzu kuma Maiduguri ma za a kai mata hari. Wa ya gaya ma za su kawo Maiduguri hari? Wa ya gaya maka American za ta kawo Maiduguri hari? Duk wani abin da American take nema Maiduguri ta yi mata, Maiduguri ta yi mata. Duk wani abin da za a yi musu wajen renon 'yan ta'adda, wajen tayar da garuruwa, wajen ko ina a tsal duk garuruwa ya zama babu kowa, duka Maiduguri da gwamnatin Maiduguri sun ba American haɗin kai. Yanzu duk babu wannan. Iya cikin Maiduguri ɗin ne kaɗai ya rage. To ina American za ta kai hari? Abin da kaga sa kaga American ta kai hari Sokoto da Kebbi da Zaria da Kebbi da sauran kuma garuruwan da muke sa ran, ba wai fata muke yi ba, muke da tabbacin cewa in ba a yi sa ba sai sun kai hari sauran garuruwan. To duka duka wannan jihohin ba su ba da haɗin kai kamar yadda gwamnatocin Maiduguri suka ba da haɗin kai ba ne. Da a ce sun ba da haɗin kai kamar yadda gwamnatocin Maiduguri suka ba da haɗin kai, suka yi rugurugu da Maiduguri, suka yi rugurugu da Maiduguri, ya zama yau Maiduguri babu magana ƙauye barantana cikin gari. To in har suka yi wannan haɗin kan, to a ƙasar American ba za ta kawo hari ba. Amma tun da ba su bi irin umarnin, irin haɗin kan da Maiduguri ta ba ƙasar American ba da munafukan duniya, to yanzu American ɗin ce za ta shigo da kanta domin ta yi aikin da kanta wajen tayar da garuruwan. Abin da wani ɗan Maiduguri nake so in isar maka da sako kenan, har a gama wannan hare-haren a gama, Maiduguri ba za a kai mata hari ba. Ba za ma a je kusa da ita ba, saboda shugabanninta ɗin da 'yan ƙasan da kuma su 'yan Boko Haram ɗin da kuma 'yan ta'addan duka bakinsu ɗaya ne. Duk wani yanda aka ce shugaban gwamna ya yi, yana yi. Duk wani yanda ake so a bi ka'ida da shi, ya bi tsarin su, duk ya riga ya bi. To me za a ba kai wahala? Saboda haka dai yankin da basu yadda da wannan tsarin ba, irin su Kebbi da Kano da Sokoto da waye da waye, wayanda ake ganin cewa za su ba da tangarɗa, to a nan ne za a ga har-haren American ko babu ko ba za a ga munanan har-haren American. Ba fata muke ba, amma Maiduguri, ku kwantar da hankalinku. Duk wani abin da ake so ku cika, kun riga kun cika. Yankin Maiduguri daban, a yankin 'yan ta'adda daban, suna abin da suka ga dama, suna setup ɗin da suka ga dama, suna kai sojojin da suka ga dama, suna kashe wanda suke so. Ba ma wai ƙauyuka ba, a cikin Maiduguri ma suna iya shigowa su yi abin da suka ga dama. Saboda haka ai gwamnatin ku ta Maiduguri ba abin da ƙasar America za ta ce mata sai dai jinjina da kuma ƙarin award.
Da kuma ƙarin award, saboda ta riga ta ba da haɗin kai, duk abin da ake so ta yi wa talakawanta ta riga ta yi mata. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah tona muku asiri. Wato duk duniya in kana neman wanda ya raina Jamhuriyar Musulunci hankali, kuma ya raina duniya hankali, ya raina wa musulman duniya hankali, to idan ka samu Erdogan ka gama. Wai Erdogan ne yake fitowa yake gargaɗan ƙasar mamaya da kuma ƙasar American akan cewa wai idan suka sake suka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, wai tamkar sun kai masa ne. Ko kunya baya ji, ko kunya baya ji. Wai yau Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, wai shi yake fitowa duniya yake gaya wa duniya cewa idan ƙasar mamaya da ƙasar American suka sake suka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, to tamkar shi ma ya shiga ciki ne, wai dole zai kama Jamhuriyar Musulunci yaƙi. Saboda dai su wai ba zai taɓa yadda yana gani wai a kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba. Mutumin da shi aka kashe Gaza, mutumin da shi da haɗin hannunsa aka yi rugurugu da Gaza, mutumin da sojojinsa da ya ba da aka shiga Gaza sojojinsa sun fi 20,000, da wanda aka kama da wa'inda dakarunmu suka kama suka gaya wa duniya, da irin taimakon mai da yake ba ƙasar mamaya, da irin taimakon kayan yaƙi da yake ba ƙasar mamaya, mutumin da shi ne aka yi rugurugu da Gaza, aka zo aka yi rugurugu da Siriya. A yanzu haka duk wani taimako da haɗin gwiwa da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, idan ka ga na ukun shine ƙasar Turkiya, da shi ne aka yi rugurugu da Siriya, da sa hannun shi 'yan ƙungiyar ISIS suka karɓi Siriya, wanda yanzu kuma suka zo suna yaƙar su. Wai yanzu wai shine ya fito yake nuna wa duniya cewa wai idan ƙasar America da ƙasar mamaya suka sake suka yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wai shi ma tamkar ya shiga ne. Haba dan Allah, kifi na ganin ka mai jar homa. Ba za a yi sake da kai ko kuma ka zo mutane a baibai ba har a yi ƙoƙari a yadda da kai, lokacin da za a kai harin kuma a ga dumu-dumu har da kai a ciki. Dumu-dumu da sa hannunka da komai a ciki. Duk lokacin da mutanen nan suka shirya suka ce za su kai wa Jamhuriyar Musulunci, wallahi ko kafara ba zan yi ba, sai kun ga hannun Turkiyya dumu-dumu a ciki, sai kun ga hannun munafukan ƙasashen Larabawan nan dumu-dumu a ciki. Wallahi rubdugu za su yi rubdugun da kuma ba za su yi nasara ba. Kawai suna so su batar mana da hankalinmu ne, ai tunanin cewa musulmai ne na gari, suna kishin musulunci, suna kishin yarensu, suna kishin yankinsu, su yi ƙoƙarin cewa wa'ancan arnan a jihun bayan su za su kware baya, a lokacin da kuma su ne suke maida iya allolinsu, asali ma su ne iyayen gidansu, sai yanda suka ce su yi shi za su yi. To saboda haka tun ba yau ba, sama da shekara 2 muka san kai waye Erdogan, muka tabbatar da cewa kai waye ne. Idan har da gaske kake, ba Jamhuriyar Musulunci ya kamata ka kare ba. Gaza da ka sa hannu ka taimaka wa ƙasar mamaya, ka taimaka wa ƙasar Amerika aka yi rugurugu ta, a wannan lokacin za mu ga dagewarka da sa hannunka da komai wajen dakatar da yaƙi, har aka zo aka samu nasara, ko kuma in ce ba a samu nasara ba, aka zo aka yi abin da aka yi da Gaza, aka zo aka shiga Siriya, duk ba abin da kai. Ubangiji Allah, wallahi na yarda da zama da munafikin musulmi, wallahi gwara zama da arne wanda baya sallah. Da zama da munafiki, wallahi gwara zama da arne wanda baya sallah. Wallahi yayin yanzu na fara yadda cewa zaka iya barin munafiki, zaka iya barin arne wanda ba addinin ku ɗaya bai rayuwa, amma ba za ka iya barin munafiki ba. Duk wata nasara da kuke gani ana ci akan musulmai, wallahi an same ta ne daga sa hannun munafikan musulmai. To Ubangiji Allah ya nuna mana su, Allah ya tarwatsa su. Kuma idan za mu yi wa ƙasar mamaya addu'a na halaka, idan za mu yi wa ƙasar American addu'a na halaka, dan Allah ku sa da wannan ƙasar da kuma wannan shugaban ƙasar, ko kuma ce da wannan shugaban ƙasar, Ubangiji Allah ci gaba da tona musu asiri. Daɗin ta dai Jamhuriyar Musulunci, duk wani motsin ku da wani munafurcin ku, ba abin da bata sani ba, kuma ta san yadda ta yi ta ajiye ku. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Yanzu dai ana nan ana gwabza yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerikan, wato a saman teku. Idan na ce ana gwabza yaƙi, ma'ana ta kowane ɓangare ya ɗau alƙawarin cewa zai karya kowane ɓangare a tsakaninsu. A inda ƙasar Amerikan a yanzu haka duk wani jirgi da ta tabbatar da cewa ya shiga, ya taso daga Jamhuriyar Musulunci na dakon mai, kuma ya shiga area da take ganin cewa tana da iko a wannan gurin, ko da nata ne kuma ko da a ƙasashen da suke hudda da ita ne, to ƙasar Amerikan tana ƙoƙarin kama wannan jiragen na Jamhuriyar Musulunci, wato na dakon mai kenan. A inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta ɗau wani alƙawarin cewa ita kuma duk jirgin da ya ɗauko dakon mai ya zo ya biyo ta kan ruwanta, ta ɓangaren ruwanta ko kuma ta wani ɓangaren da ya shafe ta, a inda manya-manyan sojojin ruwa, wato jajirtattu na Jamhuriyar Musulunci, inda su ma kuma suke ci gaba da kama manya-manyan jiragen ƙasa da jiragen ruwa na ƙasar America. A inda wannan jirgin da kuke gani a ɗazu-ɗazun nan Jamhuriyar Musulunci ta kama wannan jirgin wanda yake ɗauke da litar mai, wato na ɗanyen mai ne, a ɗanyen mai har tsawon Wato yawansa ya kai wajen miliyan 4, wato lita miliyan 4 na mai wanda jamhuriyar Musulunci ta kama shi, inda kuma ba wai shine na farko ba, wanda a kullum tana kama jirgin American uku, huɗu, inda ita kuma American ita ma take kama mata jiragenta. Wato ita dai American ƙarfi da yaji ta ɗau alƙawarin cewa sai ta karya jamhuriyar Musulunci ta ko halin yaya ne, saboda irin farfadowar da jamhuriyar Musulunci ta yi da kuma masana'antu da take ta budewa wajen yadda take ƙoƙarin kafa tattalin arzikinta, ko da kuwa duk da irin takunkumin da ƙasar American ta sa mata da kuma hana kasuwanci da ita na kowane ɓangare na ƙasashe, inda jamhuriyar Musulunci take amfani da salon dubara da kuma salon sabon kasuwanci, inda wannan abun sai ma ƙara tattala arzikin jamhuriyar Musulunci yake da kuma ƙara ɗaga ta. Nan take fa jamhuriyar a ƙasar American ta ga ba za ta iya haƙura ba, take bi take kama manya-manyan jiragen dakon mai na ƙasar American, inda jamhuriyar Musulunci ita kuma ta ce ai akwai nima inda zan kama ku, wanda a yanzu haka sama da wata 2 ana nan sai kama kama ake, duk da dai babu wata barazana da tunanin cewa za ta ɓarke dalilin wannan abun, sai dai a ce kawai tattalin arziki zai yi ƙasa, wanda ita ma in ta kama ita ma kamawa take, a daidai lokacin da kowa yana shirin da cewa duk wanda ya kai wani hari ita za ta kai mata. Wato ita dai American tana shirye-shiryen kai wa jamhuriyar Musulunci hari ne, kuma ta biyo ta wannan sigar, inda ita kuma jamhuriyar Musulunci take maida mata mutane da akan abin da ta yi mata, kuma da shirin ko ta kwana ko da ta yi yunkurin kawo mata hari, to tana da ikon da za ta kare kuma ta maida mata martani. To dai a yanzu haka ana nan ana gwabza faɗa na kama jiragen ruwa, wato na mai, na dakon mai da kuma sauran jirage, musamman a yankin ruwan Hormuz, wanda jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan ma ƙasar American ba ta yi wasa ba, to za ta rufe shi, duk wasu jirage da wasu ƙasashe da suke hudda da wannan bakin ruwan Hormuz ɗin za a daina amfani da shi. Amma a yanzu dai ba a kai kadamin haka ba. Amma duk wani jirgi da ya fito na mai, in dai mallakin American ne, ko kuma dakon mai zai kai American, ko kuma wanda ta sato, ko kuma wanda ya fito daga yankin Larabawa, a yanzu haka jamhuriyar Musulunci tana nan tana kama shi. Kuna ganin cewa ƙasar American za ta jure wannan game ɗin, wanda ga baki ɗaya rayuwarta ta ta'allaka ne a nan yankin Middle East da irin man da take ciwaciwansa, ko kuma take siyansa, ko kuma take satarsa da ƙasashen da suke hudda da kuma ƙasashen da ta haddasa yaƙe-yaƙe take satar musu mai? Kuna ganin cewa American za ta jure wannan game ɗin? Ku sa mu a ƙasan comment. Kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka jamhuriyar Musulunci, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, a hare-haren da ƙasar American ta kai jiya da daddare, wanda ta kai garuruwa kusan guda uku da har jihar Sokoto da kuma Neja da kuma Kebbi. A bayanan da yake zuwa mana a yanzu yanzu nan, gabaki ɗaya hare-haren wanda American ta kai a jiya, babu inda ta hari 'yan ta'adda na Lakurawa ko kuma na 'yan bindiga wanda har ta samu nasarar yin nasara a kansu. Bayan fitowar American da kuma gwamnatin Najeriya da gaskata aikin da American ta yi akan arewacin Najeriya, wato jihar Sokoto da kuma Neja da kuma Kebbi, akan cewa harin da ƙasar American ta kai ta samu nasara akan 'yan ta'adda kuma ta halaka su. A inda bayanai yake zuwa mana, a musamman wa'annan garuruwan da aka yi wa hari, wato jihar Neja da kuma Sokoto Tambuwal, inda mutanen garin suka fito suka tabbatar wa duniya a har-haren da ƙasar American ta kai babu inda ta hari 'yan ta'adda, asali ma cikin garuruwa ta kai hari, asali ta kai hari a gidajen talakawa da kuma asibiti da kuma kusa da wasu masallatai. A Neja kuma wasu ƙauyuka ta je ta samu gabaki ɗaya ta bambama, wanda a ciki ma har an samu asarar rayuka. A wasu garuruwan kuma inda ta jefa bama-bamai ɗin, bam ɗin ma bai ma samu fashewa ba wani daga ciki, wanda 'yan garin ne suka ɗauka suke ƙoƙarin yanda su san yanda za su yi da shi. Wannan shine hare-haren da ƙasar American ta kai a ma talakawan Najeriya, a inda mutane suke tunanin cewa kamar ƙasar American ta zo ne domin ta ceci al'ummar arewacin Najeriya, ta raba su da ta'addancin da yake damun su sama da shekara da shekaru. Amma abin da mutane ba su sani ba shine da su Lakurawan da suke yankin Sokoto da 'yan bindigan da suke Neja da kuma 'yan Boko Haram ɗin da suke Neja da sauran yankunan nan, kar ku yi tunanin cewa wai American za ta yaƙe su ne. A'a, ita kanta ita American ɗin ita ta yaƙe su, ita ce ta ajiye su, ita take ba su makamai, ita kuma take kula da su tare da haɗin gwiwar gwamnatin sa hannun gwamnatin Najeriya. Saboda haka American ba wai ta zo don ta yaƙi ‘'ya'yanta ba ne, a'a, ta zo ne don ta taya ‘'ya'yanta yaƙi, saboda ‘'ya'yanta ba su biya mata burin da take so ta cika ba, na yadda za ta yi ta kori dukkan wasu jama'o'i wanda suke yankin Kebbi Da kuma Sokoto da kuma Neja, wajen yadda za ta yi ta samu damar iban tattalin arzikin da yake wannan gurin, musamman Daham. Saboda a yanzu American ta ko ta ina tana fuskantar matsala na karyewar tattalin arziki da ita da Faransa. Ido a rufe take neman yadda za ta yi ta samu ta farfado. To kuma dole ne ta yi amfani da wannan damar wajen kashe mutane, ko kuma ce ta da garuruwa, wajen yadda za ta mai da gurin fili, ta ci gaba da satan ma'adanan mai, kuma da ci gaba da kuma tsoratar da arewacin 'yan Najeriya da kashe su, wajen yadda za ta tara su a guri ɗaya, yadda zai zama wannan yankin babu komai a ciki. Kuma a cikin babu komai a ciki in ba su ba, illa iyaka su zo su yi ta iban arzikinmu na arewa. Kuma abin da zai baku mamaki, a Maiduguri har yanzu baka isa ka yi tafiyar kilomita 30 ba tare da ka haɗu da 'yan Boko Haram ba. Asali 'yan Boko Haram har shigowa cikin gari suke suna satar mutane, kuma duk wani yanki da 'yan Boko Haram suke a yankin Maiduguri babu wanda bai san inda suke ba. Amma bari ku ga wannan hare-haren da za a yi, har American ta gama hare-harenta, ta kashe bayin Allah, ta tayar da garuruwa, ba za ku taɓa gani ta kai Maiduguri hari ba. Saboda mi? Saboda Maiduguri ba ta da abin da za ta iba nan take ta samu kuɗi ko kuma ta gina kanta rayuwa. Ko da akwai arzikin, to dole sai an yi wahala a kansa. Walau a ce mai ne, dole sai an ƙirƙiro kamfanunnuka, an yi waye, an yi waye, za a ɗauki tsawon lokaci. Amma kaga yankin Neja, yankin Kebbi, yankin Zamfara, yankin Sokoto, sha yanzu magani yanzu ne. Za ta ci gaba da kai hare-hare wajen taimakawa 'yan ta'adda da makamai da kuma tada garuruwa, wajen yadda in ma ba a ce kai ka tashi ba, dole za ka ji tsoron cewa bari ka tashi ka yi gudun hijira, saboda kar American ta kawo maka hari irin wanda ta kawo jiya da daddare. Jama'a, so mun taɓa ne fa, yanzu ne ta fara, yanzu ne ta fara. 'Yan ta'adda sun kasa, ba su biya mata buƙata ba. Gwamnatin Najeriya ta kasa, ba ta biya mata buƙata ba. Yau ƙasar American da ƙasar Faransa za su shigo da kansu domin kashe arewacin Najeriya da kuma kashe talakawan Najeriya da kuma taimakawa 'yan ta'adda na kowane ɓangare wajen hargitsa arewa. Allah ya isa mu shugabanninmu, Allah ya isa mu manyanmu na arewa, Allah ya isa mu malamanmu, Allah ya isa mu duk wani mai faɗa a ji arewa. Yanzu dai abin ya zo har cikin gida, ba ku da kuma bakin magana, kuma ba ku isa ku hana ba, kuna ji kuna gani haka abin zai ta tafiya. A yanzu haka abin da yake zuwa mana, gwamnatin Sokoto ta fito ta tabbatar da cewa ga hare-haren da American ta kai, garuruwa ta kaiwa kuma ƙauyuka ta kaiwa. Haka gwamnatin Neja ta fito ta tabbatar da cewa hare-haren da ƙasar American ta kai, garuruwa ta kaiwa kuma ƙauyuka ta kaiwa. Kuma wallahi ba abin da za a yi, yanda za a fito a ce ba da mu ba, ba mu yadda ba, babu abin da za ku iya, ta riga ta shigo, kuma sai abin da Allah ya yi. Arewacin Najeriya, Ubangiji Allah sa.